Kwa yi ba radda za a saba kullum matsalan nan ta ƙauyenci, ta yawa, ta magana kuna ɓacin sahabbai ba ta wucewa. Ku fito ku ɗau mas'uliyan ku, shine nake yi. Kuma ban ce ba kowa yayi ba, amma babu wanda sai hana ni. Kowa ya shi a Nijar ko a wata ƙasa, wallahi bai isa ba. Ni ƴantacce Allah ya halicce ni, ni ba bawan uban kowa ba ne a duniya. Ba Allah yi ni ban kuma bautar da kaina ga wani. Fakat ina bin aƙida ta da mazhaba na ne, an so ko an ƙi, a yi fushi ko a yi. Ba zan yarda ba, ba zan taɓa daga ƙafa ba akan Abubakar da Umar. Duk yadda za a yi, duk tsiya, wallahi in ina raye sai na yi wannan. Sai dai ko in rufe ni za a yi ko kashe ni za a yi. Amma kada ka tsammani akwai wani wanda ya isa wannan shi kowaye wanda isa wallahi ya taka min birki akan wannan da'awan. Sai mun tallata 'yan Shi'a, mun saman da wasu 'yan Shi'a masu quality wanda ba sa tsoro. Dama Imam yana faɗa, inda Batariyawa za su yi sahu daga gabashin duniya har yammacin duniya, ce wallahi ba za su taimaki addinin Allah ba. Ma'ana addinin Allah bai buwaya da Batariyawa. Wannan yana daga abin da yasa ni ɗauki wannan manhaji duk da yawan maƙiyansa. Ina so mustaqbal ɗinmu ya zama mun samar da wasu 'yan Shi'a, ‘ya'yanmu kuma sun zama suna da ƙarfi a aƙida. Da haka duk yawan al'ummar suke rayuwa a cikin bai musu tasiri.
Sai ka ce me? Wa Umar wa Usman, Allah bai gafarta ma Abubakar da Umar da Usman. Abin da yake tabbace a sajjale a turas ɗinmu, su wa'annan sun mutu ne kafirai. Kuma muna da adilla akan haka. Kana fahimta? Saboda haka Allah bai yafe musu ba, kuma lokacin da Imamul Hujja salamullahi alaihi ya zo, zai tono su, zai ƙona su. Allah bai yafe musu ba. Domin duk ɓata wadda al'umman nan ta yi tun daga jiya har duniya ta tashi, Abubakar da Umar da Usman su ne asali. Kun gane ko ba ku gane ba? Tambaya ka ɗauko, ka kira ruwa. Wallahi ya kira ruwa Allah. Ku bari in baɗa muku. A lokacin da Annabi Musa zai je miƙati, ya bar halifa ko bai bar halifa ba? Ya bar halifa. Amma da ya tafi, wa ya ƙwaci al'umman Bani Isra'ila a hannun halifan Musa? Me sunansa? Fa'adallahu Samiriyu. Samiri ya yi me? Ya ɓatar da mutanen Annabi Musa, suka koma suna bautar me? Gunki. Sunnatullahi allati qad khalat, falan tajid li sunnatillahi tabdila. Abin da ya faru a baya shine ran Gadir Khumin. Allah ya ɗaga, annabin rahama ya ɗaga hannun Imamu Ali, ya ce, "Man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu." Duk wanda nake shugabansa, wannan Ali shugabansa ne. Ya ce, "Allah ka so wanda ya so Ali, ka ƙi wanda ya so, ka ƙi wanda ya ƙi Ali. Allah taimaki wanda ya taimaki Ali, ka yarba wanda ya ƙi Ali." Ya ce, wanda annan ya ida ma wanda baya nan, Allah ya saukan da, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Da wulayan Imamu Ali, Allah ya ce, "A yau na cika muku addinina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati." Yace, "A yau na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yarda muku musulunci ya zama me? Addini." Yace wanda annan ya ida ma wanda baya nan. Aka fantsama. Kowa ya fara. Bin Fikhri labari ya zo masa, iske manzon Allah a masallacinsa. Ya ce, "Ya Rasulallah, wani labari ya same ni." Ya ce, "Na'am." "Ka ce mu ce ba abin bauta sai Allah, mun ka karɓa. Ka ce muna kai jekadan Allah ne, mun karɓa. Ka ce mu yi sallah, mu yi azumi, mun karɓa. An ce ka daga dancan ɗan amminka, ka ce bayan ka shi halifa ne. Wannan naɗi daga gare ka ko daga Allah?" Ya ce, "Na rantse da wanda raina yake a hannunsa, wannan naɗi ne daga Allah." Ya so ya kawo shubha, ya juya yana, "Allah, in abin da annabi ya faɗa gaskiya ne, ka aiko mini musiba daga sama." Wallahi bai kai taguwansa ba, Allah ya jefe saman kansa da dutse, ya fita a duburansa, Allah ya saukan da sa'ala sa'ilun bi azabil waqi. Mai roƙo ya yi roƙo ga azaba mai abkuwa lil kafirin, ga duk mai kafirce ma wulayan Ali.
Maganan ba ai karama bace. Waye isa ya warware wannan mubaya shiga aljanna? Abubakar ko ubansa? Wallahi ba su isa ba. Ai wagga da kai hannu da hannu gaban manzon Allah, gaban Jibra'ilu, ka warware ta, ka ɓadda al'umma. Babu wannan. Saboda haka al'umman nan, yadda mutanen Bani Isra'ila suka bi Samiri suka barwa Harun, haka wannan al'umman ta bi Abubakar da Umar da Usman ta barwa Imamu Ali. Ya rage wajen mutum ka zaɓa, ka rayu kana mai gani ko ka makance, ruwanka. Amma wannan shine addinin Allah. Waɗannan yaudar ku aka yi, aka zaɓi biyan su, munafukai ne. Wannan shine abin ku faɗa ma duk duniyan nan, gaban kowa za mu iya gani, kuma kwaɗa sai tabbata mana ba munafukai bane, muna jiran sa. Saboda haka wannan shine mawqif din mu akan su. Kuma su suka kawo duk na kashe Imam Husaini da na an ka fara. Su suka sa iyalan gida Annabi suka yi arha a wannan al'umma, har banzaye suka dinga tare su a sahara suna kashewa.
Karatun da majalisin da kuka yi, ƙarin haske muke so, yana da tambaya guda.
To menene shi na akan me?
Majalisin, yawa, majalisin Abu Lu'lu'u wanda ya kashe la'anatullahi kuma ɗan Katafi.
Na'am.
Yawa, to da malami ya ce in ƙara duba mana, in ƙara tambaya mana dan Allah, da ya soke shi lokacin Umar ɗan Katafi shine limami ko yana sahun baya ne?
Ka san akwai maganganun da aka gaggayi game da shi Abu Lu'lu'ati cewa me yake da suna, ba majuse ne, amma ai halartarsa masallaci kadai ya nuna ba majuse ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne malami. Wa me zai kawo gobe majusi masallaci?
Na ɗaya kenan. Na biyu, Ubaidullah bin Umar ya kashe wata ɗiyarsa fansa ga babansa. Imamu Ali alayhi salam ya ce sai an kashe shi akan ya kashe wannan, akan wannan kisan kai da ya yi. A ɗabi'a, a addinance, ɗa yana bin babansa ne. Misali, idan uba kafiri ne, to yaron da ɗansa yaro hukuncinsa ake masa. Idan uba musulmi ne, ɗan da ya haifa ƙaramin hukuncin ake masa. Ba a kashe musulmi in ya kashe kafiri. To tun da kuwa har Ali da sauran sahabbai suka ce a kashe Ubaidullahi ɗan Umar ɗan Haɗabi akan ya kashe wannan, ya nuna kenan baban shi ba bamajuse ba ne, ƙarya suke yi.
Madalla, madalla.
Gazan abin ƙiyayya ne irin na siyasa tasu. Wanda kashe Imamu Ali suka ce mushtahidi ne, yana da lada ɗaya. Amma mumini ɗan aljanna wanda aka wa bushara da aljanna, Abu Lu'lu'ati, suka ce ba majusi ne, ƙarya suke yi. Wallahi ya yi Umar imani.
Allah ya ƙara wa hannayen shi lafiya.
Wallahi Allah ya ƙara musu lafiya, yana faranta min rai. Allah ya arzita mu ziyaran, Allah ya arzita mu ziyaran raudarsa. Ya karya maƙiyan raudarsa.
Amu, amu malam, amu, amu malam, sun ce mika gaisuwa sosai.
Ni ma ina mika gaisuwa ta zuwa gare su. To na gode sosai gaske.
Masha Allah, madalla.
To masha Allah, insha Allah. Cewa an gama da Imamu Ali, an kashe manzan Allah, wa tankisuna inda nizal. Kuma ku kun sani a wayannan lokacin da ake faman kafa addinin Allah, idan ana yaƙi gudu kuke yi. Haka Fatima Zahra salamu alaiha ta faɗa musu. Wa zai musa mata tunda an yi gudun? An je yaƙin Badar a Uhud. Malam Umar ya tausa a guje, yace yana hawan dutse kace gangara yake yi, saboda iya ya buɗe iya linzamin dokinsa a guje. Sai ana gudu kajaja kajaja kajaja. Yace wa Abu Qatada, yace masa, "Me ya faru ne?" Yace, "Amrullah, amrullah, ku tafi. In ba kai ba da wuri." Duk suka watse. Ali alaihi salam ya tsaya ya kare manzon Allah. Amma a yau ka ga rashin kunyan da ake wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Fatima Zahra ta ce, "Wa tankisuna inda nizal." Kuna ja baya ku sheƙa a guje a lokacin yaƙi.
Wa tafirruna min alqital, kuna gudu daga yaƙi. Sadda Ali yake kutsa ma hargagin yaƙi.